Masu kallon da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Mun gabatar da shiri na farko, zango na farko kenan, za mu shiga ci gaban wannan zance. Idan baka kalli wannan shiri na farko ba, sai ka garzaya Maraɗi 24 TV domin samun farkon shirin namu. Na'am, Alhaji, barka, mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Na'am, na tsaida ku bisa gaba.
Ai wannan daidai ne da ka tsaida ni. Kamar na faɗa ma, muna so mu shiga cikin makarantun nan allo. Saboda makarantun nan allo abu ne wanda ya kamata duk wata ƙungiya in ta zo, musamman ta harkar kiwon lahiya, in wani abu ya taso. To Onibio da ta yi nazari da dogon bincike kuma da enquête cikin kowace makaranta, sai muka gano illolin. Da muka je DRSP, ma'aikatar lahiya ta jihar Maraɗi gaba ɗaya.
Kiwon lahiya
Muka je muka sanar da su ga abin da muke so mu fara, saboda ba mu fara abu ba tare da kaje wanda wakilin da gwamnati ya aiko ba ya san da kai. Su kuma daga can suka tura mu mu je Protection de la Femme da Population. Su ma muka je direction ɗinsu, muka je muka kwatanta musu ga abin da muke so mu yi a matsayin mu na ƙungiya. Su a hukumance muna neman izini daga gare su. Tunda ai mu ƙungiya ce wanda muke da daman mu yin. To amma ai akwai wanda hukuma ta turo wanda in za ka yin su san da zaman ka kana yi. To su ma mun je mun shaida musu. Muna so in Allah da nan da kwana 10 duk makaranta yaro idan bai da lahiya, mu Onibio ta ɗauki likitoci wanda ita ce za ta kula da lahiyar wannan yaran. Za a je cikin makarantai.
Makaranta, tsangaya, Wanda aka turo su iyayen su garuruwan su sun zo nan karatu.
tsangaya na allo. iyayen su garuruwan Tunda za ka samu malami an bar mai yara suna rashin lahiya, shi bai da kodala, yaron bai da kodala. Akwai yaron da za a yi shekara 3 ko 5 ma uwayen shi ba san ba ina ne ma yake ba, aka wajen malami. To ya ne za su in ba a samu tallafi daga wasu ƙungiyoyin ba masu kula da harkoki na marayu, abin matsala ake samu ƙwarai. Kenan ƙungiyar ONG Onibio ta yi wannan dogon nazari kuma ta yanke hukunci da sunan biro, an yi ta Assemblée Générale, ya yarda za mu zo mu dinga taimakawa kowace makaranta. Za mu fara test misali da makaranta kamar guda 10 zuwa 20. Yaron da bai da lahiya, ko da sahe ko da rana ko da dare, Za mu ba da lambobi wanda za a kira.
a kira.
Da an kira mu, in Allah da likita zai tashi ya je ya dubi jikin yaron. In ya cancanci sai an kai shi likita. To shi ne nan muke ta samun yadda za mu yi da hukuma. Shin yaron nan in muka kai shi likita a samu wani sauƙi yadda za a yi hukuma ita ma ta tallawa kamar yadda Onibio ta kama.
Kamar ko irin demi tarif.
Yawwa, tunda ita Onibio ba ta da nauyin da za ta ɗauki ɗawainiya abin da ya shahi gaba ɗaya. Amma dai mu maganin da ya shahi allurai, wani serum da wani comprimé wanda za a sha, to in Allah Onibio ƙarƙashin jagorancin biranta wannan duka za ta ɗauke shi. Saboda in yaro guda ya kamu da cuta, abin da mutane ba su sani ba, su yaran nan bara suke, gida gida suke shiga. Kai ne ka tsare gidanka, ka buke gidanka, ai an zo an yi allura ko ta polio ko ta abin nan, kenan kai ka tsare naka gida. To amma waje akwai wanda shi ba ama ba. Shi kuma ka'ida ne in bai mu'amala da kai ba, sai ya mu'amala da yaranka. To kenan idan shi ba a mai wannan abun, bai da gatan da za a mai. Yau kai ma yaranka ba su tsira ba ai.
Lalle.
To ba su tsira ba. Kenan shi yasa muke ta kokowa a nauyi da Allah ɗora mana mu samu mu sauke da dokokin ƙasa suka ɗora mana mu samu mai iyayen. Tunda bara yara, abin da yasa na tuna da wannan abin, na zo wata makaranta ne ta wani malami, sai na ga yara wasu tahiya ma ba su iya yi. Ashe ƙazuwa ce ta dame su. Allah ya sa da yake kasan muna mu'amala da dukkan wata ƙungiya. Nan take sai na buga OMS. Na ce na ga wani ka wanda ya kamata a kama. Nan take aka ba lamba, na buga likita Sabon Gari Karama. Na samu doktor ɗin, wata doktor ce mace. Cikin ikon Allah da hazaƙa, nan take tattado kayan aiki.
Wallahi aka zo yaran nan sama da yaro 100 da wani abu.
Inna lillahi.
A ran nan aka ji aka masa aiki, aka ba su sabululluka, aka ba su komai, aka yi sensibilisation ɗinsu, aka gaya ma malamin, shi ma aka yi sensibilisation shi, aka nuna mai dauɗa ba a mu'amala da ita a kowane fanni. Kenan ya zama wajibi ya tsaya tsayin daka ya kula da wannan yaran, a tabbatar akalla a sati su yi wanka su biyu. Tun da aka yi wannan abun, wannan makarantai har yanzu cikin ikon Allah an warke. To mun ma wannan abun makarantu sun yi guda 10 a nan garin.
Allah.
Amma ga al'umma duka ba ta sani ba.
Eh, haka ne.
Ya gani, amma yanzu ta dalilin Maraɗi 24 TV, saƙo zai kai ga dukkanin al'umma. Saboda haka nan ma nake ƙara godiya matuƙa ga likitoci, ga hukuma da ta yarda da ta aje kayan aiki, ko da aka yi kiris aka ɗauko kayan aikin nan take.
Ana zuwa
Kenan kaga gwamnati ta yi ƙoƙari, kuma dole ka jinjina mata, kuma dole ka yaba mata.
Ai wani bi kamar sako bai isan masu.
Wai.
Tunda al'ummar mu sai in ga kamar idan wani abu ya faru ana jinkiri ko kuma ana kamar ana tsoron Allahu alam.
Na san aje a sanar. Eh, ka san ita al'umma kowace da tunaninta.
Haka ne.
Shi wani yanzu tunanin shi, ai gwamnati ya sani.
Eh, ƙwarai kwa. Eh, shi kuma da gwamnati bai sanin komai.
Shi kuma yau wace ce gwamnati?
Allahu
Kai gwamnati ne, ni gwamnati ne, shi ma gwamnati ne.
Haka ne.
Ita gwamnati abin da take so, tana da wakili. Kowane abu gwamnati ta aje wakilin shi. In ka ga abin da aka yi, in ba ka iya kaiwa ga wakilin, ai kana magana da mai unguwa.
Haka ne.
Gaya mashi.
Ƙwarai.
Kenan sako ya isa.
Ƙwarai kwa.
Insha Allah.
A wannan gabar da kuke zance, na taɓa samun ta ya tuna mani labarin wani ɗalibi. Malam bai lahiya fali. Haka aka ɗauko shi daga makaranta aka kawo likita. Aka juya aka tafi.
Aka tafi.
Har sai da sai ta waye. Mutane 'yan jiya suka lura. Su suka yi cikaro-cikaro suka haɗa kuɗin da aka mai magani.
To kaga
To yanzu irin wannan yana iya rasa ran shi. To wanga wanda wasu ko suka gani ne, akwai wanda ma ba a san.
Banda ba a gani ba. To kaga yanzu su yanzu wanda me yasa kullum hukuma take cewa a sa ido akan komai? Ai irin wannan kan ma tana ciki.
Haka ne. Tunda misali fa
Tunda yanzu kamar yanzu wannan tamkar sun yi kishin kai.
Haka ne.
Bai da wani bambanci.
Haka ne.
Tunda in ka kawo mutum ka aje, baka sanar da likita ba. Shi likitan nan kaga ai ba abin nan ba aljani bane.
An sanar da likita, aka rubuta magani.
To Ba wanda ya tsaya.
ba wanda ya tsaya. Domin uwayen shi na can.
Na can.
Nan an tahi ko malam ya tahi karatun shi da shi kenan an
To, kuma malam ko da ma bai ta karatun ba, bai iya ɗaukar nauyin shi.
To ƙarshen ta shi malamin ma da yanwa zai kwana.
Da kyau ma. To kaga saboda haka ne muke so.
Kun ga ba ta rashin ba ta mara lahiya zai.
Ina ma magana mara lahiya. Ta wannan gabace Abdulrazak muke ƙara kira. Musamman mu muna kiran kanmu musulmi. Shi kuma musulmi yayi musulunci. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Taimakekeniya.
Haka ne.
In ana so musulunci ya tabbata, sai ka taimake ni na taimake ka. Shine ake cewa musulunci.
Haka ne.
Amma in kai ka ƙoshi, maƙwabcinka ya kwanda yawa, kaga ai muna musulunci ne.
Haka ne.
Musulunci bai tabbata ba. Saboda haka nake kira musamman wannan garin namu mai albarka. Ka san inda aka ce Maraɗi, kurin ka ce albarka. Maraɗi alhamdulillah abin ne ya yawa. Mai masu hannu da shuni suna yi.
Ana yi. Suna yi.
Mu shaida ne.
Suna yi.
Suna yi. Mai abin ne ya yawa.
Haka ne.
Amma Onibiyo tana kira gare su su ƙara haƙuri.
Gaskiya ne.
Su ne Allah ya wadatar. Wanda Allah ya wadatar ko dole sai a haƙuri.
Haka ne.
Cikin abin nan da Allah ya baka dama akwai rabon wannan, akwai rabon wannan.
Ƙwarai.
Kenan bakin gwargwado. A dinga kama ma. Musamman ni inda zan ƙara kira marayu da wanda aka bar ma marayun nan.
Haka.
Yanzu misali, ko da misali a ce hudda zakka. Yanzu a hudda zakkan nan, kaga da akwai wata ƙungiya cikakka wadda take kulawa da wannan ɓangare. In aka ba da kuɗin, maimakon ma a ce a zo ko a sai wani abu a kashe, me zai hana a tuna akwai ɓangaren magunguna? Me zai hana a siyo magani a aji saboda irin wannan in ta samu marasa gadi wanda ba su da kowa, aje a masu ma yanzu.
Haka ne.
Ko mutum 100 aka ma magani.
An ƙaru.
Kaga ai an cimma buri.
An ceci rayuwa.
Tunda an ceci rayuwa. Shi ko an ka ceci rai, ai hanya ce wadda za ta kai ka aljanna. Saboda haka nake kira da masu hannun da shuni da kuma ma wanda ba su da hannun da shuni. In ƙadago gare ka, in dala 2 gare ka, da zarar aka ce ga an zo neman taimako, kun tabbata wannan abin za a yi, kakka yi shawara da kowa, kurin kai aikin Allah.
Hakan. Akwai wani abu da shaiɗan ke raya ma akasarin mutane, ko malamai, ko masu ƙungiyoyi, ko masu wani taimako daban. Duk sa'irin da za su tunkari masu kuɗi ko ne wajen a taimaka musu, shaiɗan sai raya musu cewa wannan mutanen in na ba su gyara kansu
Gyara kansu, ƙwarai.
To, akwai misalan da aka gani, akwai kuma wa'anda suna aikin su tsakani da Allah. To, amma ku Alhaji, kowace hanya za ku hiddowa ku tabbatar ma al'umma abin nan aka ba ku shi ba gara, ba gwamna, me aka ce?
Ba gumda.
Ba gara, Zai isa ga wanda Wannan ku tabbatar mu mutane, watakila na gaba za ku hiddo tsare-tsare.
ba gumda, ba ƙwarai. Wanda ya kamata ya je. Insha Allah.
Na'am.
To.
Ko za ku ci wani abu ne?
Ina?
Za ku ci wani abu? Ana ida wai da na aza. Ko za ku ƙara?
Zan ƙara.
Na aza sai can za ku yi nazarin wannan. A ko to, bismillah.
Akwai ƙwarai ma. Tabbaci ko sosai za mu ba mutane.
Na'am.
Saboda me ke tabbaci? Wanda yau shekara 4, gashi za a shiga ta 5.
Na'am.
Da ruwan jikinsu ne suke ta wanka suna bada. Tunda yau shekara 4 an shiga ta 5 Onibiyo. Har yanzu mu ne muke shiga ka huta da namu. Mu ba mu gaji ba, wanda suke kamawa cikin biro ba su gaji ba. Kuma wanda aka ma awon, an sa cikin radiyo, an sa a talabijin, sun ga yadda aka bada shi.
Allahu Akbar.
Kuma akwai shaidu wanda suke gashi.
Na'am.
Kuma waɗansu wanda suka ba mu tallafi, akwai wasu ƙungiyoyi wanda sun ba mu tallafi, mu je su gwada mu mu raba. Sun ba mu mun raba, kuma sun ba mu takarda ta sun yarda da aikin da muka masu. Da suna ma ba wasu.
Na'am.
Suka wasa suke ba mu dan sun yarda da mu.
Allah.
Kaga wannan wata shaida ce.
Wani tabbaci ne.
Wadda alhamdulillahi ba ma sai na yi abin nan akan ta ba. Dan da muna da ƙungiyoyi kamar akwai ƙungiyar noma, akwai ONG noma, partenaire ne. E cikin tahiya suna tallafa mana ƙwarai. Akwai ONG Hassan, ƙungiya ce ta ONG, su ma suna yi. Akwai ƙungiyoyi wanda suna kamawa, ba kuɗi suke bamu ba, amma za su bamu wani abu su ce to gashi su ma abin da za su iya musamman in sallah ta zo, sai ga an dan ba da wasu shanu a ce a je a raba. To bakin gwargwado za mu iya yin mu, mu zo mu raba wannan abu.
Allahu Akbar.
Ka gani? Kuma wasu suna ba mu shinkafa su ce mu je mu raba.
Na'am.
Shi ma muna iya ƙoƙarin mu, mu zo mu raba wannan. Mu yanzu abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, tsarin da za mu yi, yanda za mu samu wasu masu hannu da shunin su ma su kama, in teloli suka yi ƙarfi, a ce yau a kira Onibiyo, a ce ga wata tela nan, mun ji an ce ku kuna ɗinki, to mu jarraba ku, ku je ga wata tela nan. In kana so, ka zo biran namu, ka zo ka bada, ka ce wannan group ɗin ƙungiya kaza masu kaza su ka ba. In an samu wata 2 ko wata 3, in ya so sai ka dawo ka ga wai tana nan ko ba ta nan.
Haka.
Kaga ai ya isa misali. To mu shine muke son mu yi kokowa, mu yi yadda za mu yi, mu ɗora wani kwamiti, yanda za mu samu mu tura mutanenmu. Idan muka fara wannan formation wanda za mu fara bada, abu ne wanda ya yi ƙarfin Onibiyo ita kaɗai ba ta iya. Tunda aƙalla ana iya ɗaukan mutumin da yake 200 zuwa 300. Wannan gamin ba mata ba ne kaɗai, Abdullah. Akwai maza.
Maza ma, uwaye.
Kamar yara dai daga shekara 14, matasa zuwa har abin da ya kai 35. Wannan mata 35, maza zuwa shekara 25. Saboda ai matsalar mu ta maraicin ba kai ta koya ma yaro na karatu ba lakwal ba ne. Ita lakwal kamar ka raba mutum da yaƙi da jahilci, ya iya rubutu da karatu.
Amma ga mai ƙaramin ƙarfi da ya samu brevet, ya kamata ka ɗora shi ya zo ya hau hanyar Da gobe ma in an kira shi ya zo ya gyara wuta.
Ya samu.
Gobe ma in an kira shi ya zo ya gyara famfo. In an ce wannan harkar saisie ne, a ce ya iya shi. To kaga cikin wannan saison yana iya zama dokta. Tunda yanzu karatu ya zama na zamani. A cikin wayarka sai ka yi.
Dole.
To in baka da komi, yaya ne za ka yi karatu?
Gaskiya.
Ka karatun ba zai yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Kenan matasanmu su rage buri na dogon karatu ba su iya sana'a hannu ba.
Ƙwarai kuwa.
In ka riƙe sana'a hannu, kaga in kana son aure kana iya yin aure. In kana son dogon karatu daga nan har Cana ka zama farfesa, duk kana iyawa. Tunda yau in aka zo aka ce ana ba da jaka 10 a rubuta sunan mutum a ɗauke shi ya zo ya karatu. In kana da jaka 10, ai ba da za ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Wanda bai da ita ma yana kallo duk diploma ɗin shi ba inda zai shi.
Ƙwarai kuwa.
To shi yasa mu muke kira musamman matasanmu da gwamnati. Tunda matasa su, in gwamnati ta sa doka mai ƙarfi yadda za a yi matasa su zauna. Abdulrazak, saboda na shiga na yi yawo ƙasa-ƙasa ta hanyar wannan ƙungiya.
Allah.
Na je Burkina, na je Benin, na je Ghana, duk mun yi taro.
Ta hanyar wannan
Ta hanyar wannan ƙungiya ONG Onibiyo. Wata rabona da wata 2024 mun je Burkina, wani taro da aka kira na matasa. Alhaji, za ka tausaya ma magabatanmu nan yanda suke faɗi ka tashi saboda ake cewa yara su koyi sana'o'i sun ƙiya. Ka je Burkina dan Allah, ko ka je Mali, ko ka tafi Togo, ka ga yanda mutane suke, yaro ɗan samde wannan in yamma wannan baka ci ɗan samde ne.
Allahu Akbar.
To shine muke so Nijar ta zama haka nan.
A falfaɗo da wannan abu.
A farfaɗo da ayyukan hannu.
Saɓanin yanzu yaro in dai yana lakwal sai ya yi croiser les bras, ya gama hannuwa, shi ɗan boko ne.
ita ya gama Dan boko ne. Komi sai ka ce baba. Ƙannenka suna nan sun yi su 10, kai kana da bac.
Ga noma ana yi gidansu, yana kyamar ya taya ya noma.
Yo, ai Alhaji, yanzu cikin yara 10 da ƙyar za ka samu ɗaya wanda zai tai gona. Amma cikin 10 nan da ƙyar za ka samu ɗaya wanda bai cin abinci.
Ƙwarai kuwa. Haka nan ne, Alhaji.
Ka gani?
Alhaji, a iya gwagwarmayar da kuka yi, wani irin ƙalubale kuka samu?
Na'am. Na'am.
Ko abin al'ajabi game da wannan tahiyar da wannan
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, akwai ƙalubale.
Na'am.
Saboda ƙalubale wani farko wanda na samu har na ɗora hannu bisa kai.
Na'am.
Alhaji Malam, mun haɗa kayan aiki. Komi da komi. Teloli da dukkan wani abu mun kawo da cosmetic, kayan abu duka mun haɗa. Yau an waye gari muna so mu ɗauko waɗanda za su zo su koya wannan aiki. Ga su ma sun samu, amma ba mu da kuɗin da za mu biya su.
Allahu Akbar.
In aka zo yau sai a yi sati ba a zo ba.
Ana kisa.
Mu kuma ga mutane mun kawo, za mu koya musu wannan aiki. Wannan abin ya hana ni kwana. Wannan abin ya hana ni komai, kuma abin ne wanda ba zan taɓa manta da shi ba.
Allahu Akbar.
Sai muna nan, ka san shi da yake Allah mai taimako ne. Sai wani bawan Allah bai ma san abin da ake ba daga wani wuri can daban. Sai wasu 'yan kuɗaɗe suka faɗo. To ai da dare na ce ma duk wanda ke koyawa da safe ana son ganin shi Onibiyo.
Taron gaggawa.
Taron gaggawa.
La hawla wala quwwata.
Wallahi alai malam, tun daga wannan lokacin wannan formation sai da aka kare ta cikin ikon Allah. Wannan abin ya taɓa ni ƙwarai. Sai ƙalubale na biyu. Menene ma yasa na buɗa muka yi fama da al'umma muka ce ya kamata mu hudo ONG Onibiya? Alhaji, na tashi ne cikin maraici.
Ku kanku.
Ni da kaina maraicin da na tashi shi ya bani damar dole ma in taimaka ma maraya.
Allahu Akbar.
Saboda ni na tashi ne ban kai kwana 12 ina ga ma'aikina ya rasu.
Allahu Akbar.
A duniya.
Allah ya ji kansa da rahama.
Ban san shi ba ko a hoto.
Allahu Akbar.
Ƙalubale na farko kenan. Kuma sai ya zamanto ya bar wasiya ya ce in Allah ya sa ya in ya rasu a kai ni makaranta.
Allahu Akbar.
Kenan su kuma ƙannen tsohon nawa, Allah ya ji kanshi, wanda ya yi gwagwarmaya sai da aka kai ni makaranta. Daga cikin sun kai su wajen biyar ko su shida, wajen sauran ba su yarda ba sai an kai ni makaranta. Shi kuma ce wannan alƙawalin da aka yi na wasiya shi sai ya cika shi.
Allahu Akbar.
A da ina ɗan shekara 5 aka raba ni da kowa aka kai ni Zinder makaranta.
Shekara 5.
Shekara 5.
Allah. Lalle.
Ba ta wannan zamanin ba, ta zamanin baya.
Haka nan.
To tun daga wani lokacin muke gwagwarmaya.
Aka shiga
Aka shiga wannan gwagwarmaya, sai ne shekara 5 ban zo gidanmu ba. Alle malam, ni dai ban san a duniya ba a ce wai ga wani cikin wannan zai ce ga wannan, ban san shi ba. Gwagwarmaya ce kura ake ta fama da
Lalle.
To sai na ga ni ai na tashi ina da gata tun da an kai ni makaranta. Kuma to akwai wanda ba su da gatan, ba a kai su makarantar ba.
Ƙwarai kuwa.
To su ya za su yi da rayuwarsu? Kenan dole ne in ka sha wuya wani abu sai ka tuno da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kenan sai ka bi hanyar da za ka kawo sauƙi cikin tahe.
Kai ma ka bi hanyar da za
Wallahi ni gwagwarmaya wannan ta maraici, dalilin da yasa na shiga wannan abin.
Saboda kun ɗanɗana.
Na ɗanɗana ni Ɗacinta.
Ɗacinta.
Ka san ita wannan ƙungiyar ta mu, in muka ce za mu yi aiki a kanta, za mu saba da mutane da yawa.
Allahu akbar.
Ka san me yasa? Ƙungiya ce wadda mu yanzu gwamnati da doka, ba gwamnati ba, doka za mu ce ta ba mu dama. In za a raban gado, in aka yi raban gado, in baka yarda ba, mu kana iya tuntuɓa mu. Mu muna da yanci mu ɗauki aboka in an yi raban gado, in an zalunci wasu. Muna da yancin mu tada a doka sai an sake raban gado.
Dole. Ah, lalle.
Ne to kaga wannan wasu abubuwa ne wanda in muka ce za mu yi su, Za a ɓata da al'umma, don da yanzu al'umma ita tana son ta yi handama.
za a ɓata. Haka ne. Sai haƙuri.
Sai haƙuri. Insha Allah wa
To wani buri kuke son cimma, Alhaji?
Yanzu mu burin da ke gaban mu wanda muke so in Allah ya mace mai so muke, in dai muna raye kuma ko da Allah ya shirya mu wanda za su zo inda za su dasa, so muke mu ga matasa da vep wanda aka bar marayu, shin sun samu ayyukan nan ya wadace su na hannu, an ilmantar da su ilimi wanda na zahiri, wanda ga aikin nan a zahiri. Mu burin mu ga matasa kullum suna da aiki. A ce ba a zo a yi zaune ba ana tashan shayi ko ana hira, ko kana maraya ko ma ba maraya ba. Mu muna da sensibilization ɗin da muke, ya kamata kowa ya samu abin da za yi. Ka tanke baka kama aiki yi ba, to wasu na iya yaudarar ka su sa ka hanyar da bai ta dace ba. Ai me ke kawo irin wannan? Kai ne mutum kullum yake ɗaukar ɗawainiyar ka a matsayinka na matashi, baka san me yake yi ba. Amma duk abin da ka zo sai ɗauka baka, kai kuma baka ce ba me yake yi. Yau wata rana yana iya janka ya kai ka inda yake wannan abun, kuma in baka yi ba baka dawo ba. Kenan kaga akwai matsala. Shi yasa matasa su tashi su wayar da kansu, kar su dogara ga wani, su dogara ga
Su tsaya da Allahu akbar.
su tsaya da ƙawahuwansu. Kar su yarda wani ya dinga juya su. Wannan bai Su dubi sauran ƙasashe aminan mu wanda muke tare da su, yanda suka yi fintin kau suka tsaye.
Dole.
Ai ba dogaro ba ne ga kowa. Tunda musamman ma yanzu da abubuwa da yawa sun canza. Tunda in aka ce ƙasa ta canza cikin tahiyar salon mulkinta, to ai al'umman ne ke canzawa cikin salon mulki.
Ya kamata su canza.
Su ne ya kamata su canza. Yau in ba su canza ba, sai kana ba da misali da wance da wance. Kai ai burin da muke so mu cimma, ai ba a cimma shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Mu so muke da an yi misali a ce Niger ita ce example na farko wanda za a ce ya kamata ku yi abu irin na Niger.
Ƙwarai kuwa.
Kun ga Niger da suka yi kaza, yanzu sun tsallake kaza.
Ƙwarai kuwa.
Amma matasan mu, duk wanda zai baka labari sai ya dinga baka labarin wani Real, wani Barcelona, wani waye. Wannan abin yana cin tuwa ƙwarya.
Ba za a ci gaba da shi.
Maimakon ya dinga cewa kaga gonan nan ta kakana da ya mutu ya bari, yanzu ba sharran ne ba, yanzu na yi kabewa ko dami 50 ne ko dami 40 ne. Matashi bai baka wani labarin. Ko kuma ya ce ina awakin nan a ta aihu, yanzu akuya wajen 20 ke gare ni. Ko kuma yanzu yana na ina kiyan zabi da kashi. Duka wannan matasan mu na Nijar ba ka samun labarin wannan.
Wato da aka ce refondation,
Wai
kamata a ce ma mutane in ka zo cikin anguwa kaka samu masu shan shayi.
Bai kamata ba. Yau ai ka yi inda suka bi, yanzu je ka Burkina, ka ga yanda matasan
Ba magana fada a zo a sha shayi.
Alaji fada ne yanzu ba nan gaba ma ba sai mun zauna da gwamnati ba mu ce a dinga yawo da bulala.
Ana
Idan aka ga fada ɗin nan a bisa da bulala, sai kowa sai ya je gona.
Gona ko ne aiki.
Ko ya nemi aiki.
Dole.
Alai mala, ina amfanin fada? Muna ci gaba da fada.
Duba da lokaci, Alhaji.
Masha Allah.
Na maka wata tambaya ban ji amsar ta ba.
Wacce?
Menene illar rashin taimaka ma marayu?
Na'am. To alhamdulillah. Illa na rashin taimaka ma marayu a taƙaice, in marayu suna samun tauya ta wajen taimako, wallahi ba kansu ba, har ƙasa tana samun tawaya. Allah ne ya magana akan maraya. Taimakon maraya yana saukar da arziki a cikin ƙasa.
Allahu Akbar.
Saboda in ka daɗaɗa ma maraya guda, Allah zai daɗaɗa ma fiye da Allah ta dalilin wannan Allah na iya kai ka gidan aljanna. Saboda abu ne wanda gidan kowa sai an yi shi. Kenan idan aka kama masu suka zama wani abu, su ma da suka aihu, ‘'ya'yan nasu ba su iya cewa uwayensu marayu ne.
Allahu Akbar.
Kenan mu muna kira ga mutane, duk wanda ya tashi da maraya, ba wai sai ka zo ka bashi abin da ka yi baka da shi ba, kai ka ebi loma guda ta tuwo ma ka san wannan maraya ne ka bashi. Yanzu sallah ce ke zuwa. Yanzu inda ƙungiyoyin nan namu da mu da akwai wani haɗin kai da za a samu da wasu ƙungiyoyin, a haɗu ƙungiya biyar ko shida, a huda duk wani san rai, sai a nemi taimako. Bori guda ne ake matsayi, sai a sai takalmi da wani kayan sallah bakin gwargwadon abin da suka samu. An san marayun na zahiri, kuma an san ma wanda ma da uwayen nasu su ma sun zama marayun. In mutum 1000 ne ka ba mutum 20 suka haska, su ma Allah sai haska muku kasai. In Allah haska muku kasai, kowa ba ya zama mai arziki ba. To kenan taimakon maraya a cikin addini ko a cikin al'ada ko a cikin ɗabi'a abu ne wanda babu ɗaya wanda yake da illa. Maraya, saboda cin amanar maraya yana iya ma ragargaza ƙasa gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Kenan saboda haka muke kira ga mutane sai hankali, sai hattara. In an ce an bar masa amana ko an ba su su bada dukiya ta maraya, to su bada ta. Don ba su bada ta, Allah shi da kanshi zai zo ya bada ta. Kana ji Allah da kanshi ke cewa wanda ya ci dukiyar maraya wuta ce yake ci a cikin jikin shi. Abinda kaga Allah ya yi magana kawai akan shi Ba ƙaran ƙari ba ne.
Ba ƙarami ba. Haka ne.
Saboda haka muke kira ga musulmi da wanda ma ba musulmi ba gaba ɗaya, a tare a kyautata ma ɗan adam, saboda Allah ne ya karrama ɗan adam, Allah ne ya girmama ɗan adam. Shi ɗan adam abin girmamawa ne. Kar ka ce sai musulmi ko kirista ko wanda bai da addini, in ka zo ka tarda shi yana buƙatar taimako, ba shi ba shi kama ba, magana Allah ce gama. Wa laqad karramna bani adam. Ka cika wannan alƙawarin.
To Alhaji Awal.
Na'am.
Directeur ko PDG na ONG Taimakon Marayu.
President.
President President na ONG Taimakon Marayu.
na ONG. Na'am.
Nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. Muna godiya da kuka ba mu lokacin ku. Masu kallon mu da sauraron mu, nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa. Idan kuna buƙatar kallon wannan tattaunawa da muka yi, mun raba ta kashi biyu. Akwai na farko, wanga shine na biyu. Idan baka saurari na farko ba, sai ka garzaya ko ki garzaya Maradi 24 TV saman shafinmu na Facebook ko YouTube ko TikTok, za ku ga wannan cikakken hira da muka yi da Alhaji Lawal. Alhaji Lawal, a madadin Alhaji Awal ne, Abdulrazak Mai Kasat ke cewa mu huta lafiya.
Masha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Toute l'équipe de Maradi 24 TV te passe un bonjour ou bonsoir selon ta position. Si tu es nouveau sur cette page, il s'agit bien sûr de la page Facebook Maradi 24 TV qui vous donne les nouvelles immobilières à Maradi. Si tu es nouveau, abonne-toi et clique sur la cloche de notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Aujourd'hui, nous allons vous présenter quatre belles villas de haut standing bien construites au quartier Ali Dantsoho de Maradi. Chaque villa ou chaque maison est composée de trois chambres salon et chaque chambre a sa douche, carrelée, vitrée, plafonnée, staffée. Il y a l'eau et l'électricité. Chaque maison a une superficie de 250 mètres carrés sur une voie de 20 mètres et une mosquée à côté. Les chambres sont bien espacées avec un grand salon, une cuisine interne et un magasin, une salle à manger, une dépendance. Chaque maison dispose de ses propres papiers. C'est une bonne opportunité. Vous achetez, la sécurité est garantie pour rentrer en possession de votre bien sans problème ni difficulté. Ceux qui veulent acheter et mettre en location, chaque maison peut vous apporter 90 000 francs à 100 000 francs par mois.
Il y a la possibilité de vendre une maison ou deux au lieu de quatre à la fois. Pour plus d'informations, contactez Abdelrazak Mekassat au 96 39 78 21 ou bien le 85 36 77 36, Maradi, Niger. C'est une très bonne opportunité que nous vous invitons à saisir très très rapidement. Merci beaucoup pour votre attention. Merci de nous avoir suivis et nous vous espérons encore pour une prochaine vidéo très très intéressante.
في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.